حق قدره ومقداره العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
وهذه مزية عظيمة لهؤلاء الكمل على من عداهم.
Yake cewa wannan daraja ce wadda take mai girma ga wa'annan su manya-manyan auliya'u wanda suka kummalu alamana adahum absa wa'anda ba su ba. Yawa su wa'annan bayan Allah da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya musu baiwa da ganin shugaba sallallahu alaihi wasallama a cikin halin ya kaza, to yake cewa daraja ce Ubangiji Allah ya ba su akan wasunsu.
إلا أنهم لا يرتقون بها إلى درجة الصحابة رضي الله عنهم.
To sai dai cewa dai su duk da wannan daraja da Ubangiji ya ba su ba za su hau zuwa darajar sahabbai ba radiyallahu ta'ala anhu. Yawwa, saboda saduwarsu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to ba za a ce sun kai darajar sahabbai ba. Wane mutum? Yawwa, yana cewa fa amalana ma ahum kama qala shaykhuna ka ɗairi qadatin ma'adabi bi numailati, inji shehun Nazifi ko. Aikinmu da aikin sahabbai kamar yadda shehun yake faɗa, Shehu Tijjani ya ce kamar tafiyar tururuwa ne da tafiyar misali a ce irin jirgin nan mai irin roket ɗin nan mai gudu wanda a ɗarfata ainihin zai tafiyar milamilai da yawa da tafiyar tururuwa ba za a haɗa ba ko. To haka aikin mu yake da na sahabbai. Sahabbai sun fifici wa'anda ba su ba, in dai ba annabawa ba.
فهي مثل المزية الحاصلة للذين يروون الأحاديث المتصلة برسول الله صلى الله عليه وسلم في كل عصر.
Ita wannan kwatancin daraja ce wadda take tabbatacciya ga wa'annan da suke rawaito hadisai wadda suka da sadi zuwa ga shugaba sallallahu alaihi wasallama fi kulli asarin a cikin kowane zamani.
فإنهم يحشرون مع الرسل عليهم الصلاة والسلام لأنهم ورثة الأنبياء في التبليغ.
Kaga za a tashe su tare da ma'aika alaihi salatu wassalam domin su magada annabawa ne a cikin isar da saƙo.
والفقيه إذا لم يكن له نصيب في رواية الحديث فليس له هذه المزية.
To don haka shi ma wanda aka ce masa faƙihi ne kamar malami, idan ba shi da wani rabo a cikin ruwayar hadisi, to kaga shi ma bai samu wannan daraja ba. Duk da cewa malami ne bai samu waccan darajar waɗanda ta darajar waɗanda suke naƙalto rawaito hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, bai samu darajar su ba. Yawa, kamar sha'anin alkur'ani ne, wanda ya samu hifzin alkur'ani ko da an samu malami in bai samu wanda ba, to shi ma ba zai kai darajar wanda suka samu alkur'ani ba ta wannan haisiyar. Na'am.
انظر الفتوحات في الباب السابق.
Ya ce to ka duba cikin alfutuhatul makiyya a cikin babin da ya gabata.
فقد بسط الكلام فيه في تحقيق هذه المسألة رحمه الله تعالى ورضي عنه.
Ya ce haƙiƙa ya shimfiɗa zance a cikinsa a cikin tabbatar da wannan mas'ala, rahimahullahu ta'ala wa radiya anhu, amin wa annabihi amin.
وأما من نقلت عنه هذه الكرامة التي هي رؤية ذاته الشريفة صلى الله عليه وسلم في عالم الحس.
Ya ce amma na'am, amma waɗanda aka naƙalto wannan wanda aka naƙalto wannan karama daga gare shi, wadda ita ce wato ganin zatinsa wanda yake maɗaukaki sallallahu alaihi wasallama na'am,
في عالم الحس.
a cikin alam na kuru-kuru na gani.
وهم جماعة من الأكابر رضي الله عنهم.
To wannan wasu jama'a ne daga cikin manya-manyan auliya radiyallahu ta'ala anhu wanda ya tabbata an naƙalto cewa wato sun sadu da shugaba sallallahu alaihi wasallama a cikin alam hissi, a cikin halin ya ƙaza.
منهم الشيخ الكامل مولانا عبد القادر الجيلاني رضي الله عنه.
Daga cikinsu Akwai ashekul kamil, shehi wanda yake cikakke, shine Ashehu Abdulkadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu wa an shehina. Yawwa, to yana daga cikin wanda aka nakalto sun sadu da manzon Allah a cikin alamul hissi, alam na kuru-kuru, shine Shehu Abdulkadir Jilani. Yawwa, wanda yana daga cikin waliyai guda uku wanda Shehu Tijjani yake cewa an tambaye shi akan a cikin auliya'u wa'anne ne wanda suka mafi girma, suke mafi girma a cikin sha'anin wilaya. Ka daga cikin Shehu Tijjani, a cikinsu Shehu Tijjani faɗi Shehu Abdulkadir Jilani yana daga cikin wanda a cikin wilaya babu kamar su. Na'am, sultan al-auliya kenan. Na'am, Allah ƙara musu yadda.
وقد نقل في تنوير الحلك عن الشيخ سراج الدين بن الملقن
Ya ce ya ciro wannan a cikin littafi na Suyuɗi Tanwirul Hulak daga Shehu Sirajuddin bin al-Mulaqqin.
أنه ذكر عنه في كتاب طبقات الأولياء
Ya ambaci wannan daga gare shi a cikin littafi Dabaqatul Awliya'i cewa shi Shehu Abdulkadir Jilani ya faɗa.
أنه قال: رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم قبل الظهر فقال لي: يا بني، ألا تتكلم؟
Ya ce wata rana ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shi Shehu Abdulkadir Jilani, shugaba yake ce masa, ya kai ƙaramin ɗana, ya bunayya, ba za ka yi zance ba?
فقلت: يا أبتاه، أنا رجل أعجمي، فكيف أتكلم على فصحاء في بغداد؟
To manzo Allah shine baban kowa sallallahu alaihi wasallama, Abul kauni kenan. To sai yake cewa yanzu, ya ce ya abuta, ni mutum ne wanda yake ajami, yanzu yaya zan iya zance a afsa fasihan nan na Bagadada?
فقال: افتح فاك.
Sai ya ce sai ya ce mun buɗe bakinka, sai na buɗe shi, sai ya tofa wani abu sau bakwai a cikin bakin.
ففتحته فتفل فيه سبعا. وقال: تكلم على الناس.
Ya ce to ka yi mutane zance, ka zantar da mutane. Kaga izini kenan, an sami izini yawwa a cikin a kiran mutane zuwa ga halitta.
وادعو إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة.
Yawwa, aka ga masa haka, udu ila sabila rabbika bil hikima wal mau'izatil hasana.
فصليت الظهر
Yace sai kuma na sallaci zuhur, sai na zauna a wannan lokacin.
وجلست، وحضرني خلق كثير،
Yace sai kuma ga jama'a da yawa ta hadarto ni.
فأرتج علي،
Yake nan sai aka samu kuma makyarkyata.
فرأيت عليا يعني ابن أبي طالب رضي الله عنه
Ya ce daga nan kuma sai Allah ya yi min kashafi, sai na ga Sayyidina Ali dan Abu Talib, Allah ya ƙara masa yadda,
قائما بإزائه في المجلس.
yana zaune a daura da ni a cikin wannan masallaci.
فقال لي: يا بني، لم لا تتكلم؟
Sai ya ce ya bunayya, me yasa ba ka yin zance?
فقلت: يا أبتاه، قد أرتج علي.
Sai nake cewa ya abuta, ai an samu kamar ta har karkarwa ne.
فقال: افتح فاك.
Sai ya ce buɗe bakinka.
ففتحته فتفل فيه ستا
Nan ma sai ya yi tofi a cikin bakin nasu bakwai, so shida.
ستا. فقلت: لم لم تكملها سبعا؟
Sai nake cewa to me isa na kayi min so shida baka cika ya zama guda bakwai ba?
قال: تأدبا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Sai ya ce dalla da bi da shugaba sallallahu alaihi wasallama, an yi ma so bakwai, to ni kuma shi sa ne ma so shida.
ثم توارى عني.
Sannan sai ya faku gare ni.
فقلت:
Sai na ce
غوامض الفكر يغوص في بحر القلب على در المعارف فيستخرجها إلى ساحل الصدر.
na'am, tsaya nan wajen ku.
نعم.
Alhamdulillah.